Wannan sadakarwa ta ba da jini, babbar manufarta ita ce a gazon marasa lafiya da ke nan kwance a asibitin birnin Maraɗi. Magoya bayan jam'iyyar siyasar Aden Karkara ne suka yi wannan yunkuri a safiyar yau ɗin nan Asabar a cibiyar ba da jini tana asibitin birnin Maraɗi, bisa ga umarni na musamman na ɗan majalisar dokoki Alhaji Sani Atiya.
Ƙungiyar mu ce ta ɓangaren Alai Sani Atiya, Honorable Alai Sani Atiya, saboda dama aikan nata ita ko da wani lokaci dai ta tausaya ma 'yan uwa musulmi. To shi ya kira mu da babban murya, kuma Allah ya sa muka karɓa, mu zo mu taimaka ma 'yan uwanmu marasa lahiya wanda mabukata.
Bayan wannan aiki na ba da jini, ɗan majalisar dokoki Alhaji Sani Atiya ya ci gaba da lunka ƙoƙarinsa na tallafawa musulmi a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar, inda ya tanadi waɗansu alƙur'anai masu yawa da za a rarrabawa 'yan uwa musulmi a yankunan jihohin Damagaram, Maraɗi, Doso, Tawa, Agades da kuma Yamai.
Allah ya kawo mu yau cikin wannan sabuwar shekara ta 2022, kamar yadda Allah ya ba mu iko can baya cikin shekarun da suka wuce muna samu mu ba da tallahi na littattafai, alƙur'anai da wasu littattafai. Ga shi ma Allah ya ba mu iko 1 ga wata na 2022 ga su za mu badawa. Kamar yadda muka saba yin wannan abu, yau ma kusan haka nan ne. Nan ne ya wakilinmu na jihar Maraɗi za mu ba shi guda 1000 wanda zai rarrabawa cikin kwamini na jihar Maraɗi. Wakilinmu na Tawa za mu aika mashi guda 500, shi ma ya samu ya rarraba ma al'umma wanda Allah ya ci da na cikin jihar Tawa. Wakilinmu na Zandar za mu aika mashi guda 400, shi ma kamar yadda ya saba ya ba al'umma. Wakilinmu na Agadas za mu aika mai guda 300 insha Allahu. Wakilinmu na Niamey za mu aika mashi guda 300. Akwai wakiliyanmu mace ce ta Doso, in Allah yarda za mu aika mata guda 300 don ta samu ta ba jama'a musulmi wanda Allah ya ci da can cikin jihar Dosso. Saura abin da suka yi ras cikin 5,600 kuma akwai abokanmu na arziki wanda suke da wakilci koko wanda suke 'yan kasuwa, su ma za mu samu mu rarraba ma wasu don su shiga cikin al'ummarsu su ba su. Saura kuma duk inda ake sauka da wasu makarantu nan na cikin gari, in Allah yarda za mu ci gaba da ba su su kamar yadda su makarantun suka san yadda in za su wata sabga muke kulawa mu ba su in Allah yarda. To akwai littattafan yanzu za mu ci gaba da ba su in Allah yarda. Muna fata yadda Allah ya ba mu iko cikin wagga shekara ma muka yi wannan abu, muna fatan Allah ya ba mu iko duk shekaru masu zuwa mu ci gaba da wannan aiki na alheri na taimaka ma addinin Musulunci. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mu zaman lahiya. Muna roƙon malamai da za su samu wanga littattafai da wanda ma ba samu ba su ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a. Duk inda ke da tashin hankali, Allah ya kawo mu sauƙin shi, kuma ya shiryar da masu tada ƙayar bayan, ya kawo mu kwanciyar hankali, kuma Allah ya kawo sabon arziki da sabon zaman lahiya cikin wannan ƙasa tamu da ma maƙotanmu inda ke da hitintunu. Kuma muna fatan waɗannan littattafai ɗin duk inda aka aika su, Allah ya sa su zo ga hannun masu karantawa, ba wanda za su ajiyewa ba.
Babban fatan Alhaji Sani Atiya dai shine a yi amfani da waɗannan alƙur'anai domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da wadata a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Wannan babban fata na Alhaji Sani Atiya ya zo daidai da faɗika tashin da magabatan ƙasar nan tamu ta Nijar suke yi, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma gwamnatinsa, na ganin cewa 'ya'yan Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa sun kwana lahiya, sun tashi lahiya.